Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukin sarki. Ina da mun ci Allah su tabbata da fiyayyen talikai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yau rana ce a gare mu ta farin ciki bisa wannan maukibi da aka shirya. Muna fatan alherin da ke cikinsa Allah ka sada mu da shi. Wannan kwamitoci da suka haɗa wannan abu, Allah ka ƙara albarka. Wannan rana ce wanda dukkanin musulmin duniya yake alfahari da ita, da samar da shugaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na haka duk abin da zaka mallaka da abin da kake nema, dole ka ƙoƙari ka raya ka ga kana ga cikin wani gayyatar wannan maulidi. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ƙara mana albarka. Wannan shugaba namu wanda komai da ruwanka a dai abin alheri ne, yadda yake ƙaunar matasanmu, yake ƙaunar matanmu, yake ƙoƙarin a ilimtar da su. To ga gashi an ce ilimi dole, ilimin dole ne. Akwai makarantun ne, akwai ruwan sha a Kano. To saboda haka ya kamata kowa mu koma ga Allah mai ta istighfari. Allah ka mana gwamnatin adalci daga sama har ƙasa. Kowa a cikin matar da take ɗakin mijinta ta tana cikin gafala da wahala saboda azabar shugabanci, ko ta ina ba daɗi. To saboda haka ga dama nan ta taho, saboda haka mu haɗa kai mu tabbatar mun fito mun yi rijista, mun yi zaɓen abin da muke so, don juyin jihari ne. Dole duk abin da ke faruwa a duniyan nan, musamman nahiyar Afirka da ake juye-juyen mulkin nan, zalunci ne. Duk mulkin da ba adalci, wallahi sunansa ƙararre fararre. Allah ya ba mu shugabanci na gari. Allah ya Ubangiji ka taimaki jagoranmu. Abin duk da ya sa gaba, Allah ka tabbatar masa. Duk abin da ya sa gaba, Allah ka tabbatar masa. Kuma dukkanin al'umma Annabi, halin da muka ciki, Allah ka kuɓutar da mu. Mun gode, Allah ya maimaita mana.
Allah ya saka.